Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Ibrahim da kanin labarai.
To Aisha, babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta umarci Isra'ila da ta buɗe ƙarin wuraren ƙetare kan iyaka zuwa Gaza don a samu shigar da ƙarin kayayyakin jin ƙai yankin. Mutane akalla tara sun mutu a wani hatsarin mota a arewa maso gabashin Iran jiya Alhamis, wanda shine hatsari mafi muni tunda aka fara bikin sabuwar shekarar Farisiya. Rundunar sojin hayar nan ta 'yan Rasha mai suna Wagner na taimaka ma sojojin gwamnatin Mali a yankin tsakiya da kuma arewacin ƙasar.
To, kanin labaran kenan.
Wannan gada da ya rushe zai kawo cikas sosai ga mutanen Baltimore, kuma banda mutanen Baltimore ma, a cikin United States gaba ɗaya. Da kuma banda haka ɗin, wannan gada ɗin yawancin jiragen ruwa manya-manya wanda suna kwaso kwantena daga nan, an dakatar da su, ba su iya bi ta wajen nan ba.
Wani gutsire na bayanan wani mazaunin Baltimore inda wata gada mai mahimmanci a fannin hada-hadar kasuwanci ta rufta kenan kan irin tasirin da zai haifar a ɓangaren tattalin arziki. Idan muka koma Najeriya kuma, yayin da dakarun tsaron ƙasar suke ci gaba da yaƙi da masu ayyukan ta'addanci, za a ji mahangar wani masani al'amuran tsaro akan batun daidaita al'amuran ayyukan jami'an tsaro a ƙasar domin a samu kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ya kamata a dinga hukunta waɗanda ke da alhakin tabbatar da abu ko kuma hana shi tabbatuwa idan ya tabbata ko kuma bai tabbata. Wato waɗanda ake ganin kamar suka yi sakaci wurin aikinsu.
Kamar yadda muka saba a duk rana irin ta yau Juma'a kuma, Isa Lawal Ikara yana tafa da shirin Manuniya, kuma a yau shirin zai mai da hankali ne akan sirrin da ke kunshe cikin kasafin kuɗin Najeriya da ake zargin an yi cushe da kuma maganar matsalar tsaro a na ƙasar. Albarkacin wannan wata na Ramadana kuma za mu kawo muku nasihar malamai. Amma fa duk wannan sai bayan mun fara da shan labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan masu azumi kuma ana kan ayyukan ibada lafiya, ga labaran. Jiya Alhamis, babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta umarci Isra'ila a ƙarƙashin wata doka ta musamman amma wajiba da ta buɗe ƙarin wuraren ƙetare kan iyaka zuwa Gaza don a samu shigar da ƙarin kayayyakin jin ƙai yankin don amfanar Falisɗina wanda ke fama da yunwa. Umarnin na kotun ƙasa da ƙasa da ke birnin Hague ya buƙaci Isra'ila da ta ɗau dukkanin ingantattun matakai don tabbatar da cewa an samu tura ababen da ake matuƙar buƙata da kuma masu taimakon jin kai ba tare da ɓata lokaci ba, ciki har da abinci, ruwan sha, man fetur da magunguna. Kotun ta kuma umarci Isra'ila da ta gaggauta tabbatar da cewa sojojinta ba sa aikata abubuwan da ka iya zama wani nau'i na tauye haƙƙin Falisɗina wanda ke Gaza a matsayinsu na waɗanda suke samun kariya ƙarƙashin tanajin da ya hana kisan, wato kisan ƙare dangi, ciki har da amfani da wasu hanyoyi da suka hada da samar da kayayyakin jin kai da ake buƙata a cikin gaggawa. Mutane akalla tara sun mutu a wani hatsarin mota a arewa maso gabashin Iran jiya Alhamis, wanda shine hatsari guda mafi muni tunda aka fara bikin sabuwar shekarar Farisiya, a cewar kafafen yada labaran gwamnati. 'Yan sanda sun ce zuwa yanzu mutane 589 ne suka mutu tunda aka fara bukukuwan daga ranar 19 ga watan nan na Maris, wanda za a kuma kammala ranar 1 ga watan Afrilu, lokacin da Iraniyawa da yawa kan samu damar ziyartar iyalansu. Hatsarin na baya-bayan nan, wanda ya auku a lardin Semnan da ke gabashin Tehran, babban birnin ƙasar, ya kuma sa wasu motoci kamawa da wuta, a cewar kamfanin dillancin labarai na wato na gwamnati IRNA. Miliyoyin 'yan Turkiya za su ɗunguma zuwa rumfunan kaɗa ƙuri'a don zaɓen magadan gari da ciyamomin ƙananan hukumomi da birane da kuma gundumomi a lardin, wato a ranar Lahadi. Zaben na zuwa ne ƙasa da shekara guda bayan da shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya yi nasarar samun wa'adinsa, wato wani wa'adin kuma, inda zai sake yin shekaru 5 bisa gadon mulki. "Yanzu al'amuran shekara ta 2024 ne ke gabanmu," a cewar Erdogan a jawabinsa na baya, wato na bayan nasara. Ya kara da cewa, "Shin an shirya yin nasara a Uskudar, Wato wata gunduma a Istanbul inda Erdogan ke da gidansa da kansa, da kuma lahirin Istanbul a zaɓukan matakan ƙananan hukumomi a shekara ta 2024.
To, kashin labaran na farko kenan. Nan ba da jimawa ba Ibrahim zai dawo ya karanta sauran labaran. Amma yanzu dai za mu fara daga nan Amurka, inda a ranar Talata wani jirgin ruwa na dakon kaya ya sanadiyar riftawar wata daɗaɗɗiyar gada mai mahimmanci gaske ga tattalin arziki ko kuma harkokin kasuwanci a ciki da wajen Amurka. A wata hira da Maryam Dauda da wani mazaunin Baltimore, Dr. Daniel Sama'ila, ya amsa wata tambaya akan irin tasirin da riftawar gadar za ta yi a fannin tattalin arziki, kuma ya fara kamar haka.
To, abin da zan ce a taƙaice shine wannan gada da ya rushe zai kawo cikas sosai ga mutanen Baltimore, kuma banda mutanen Baltimore ma a cikin United States gaba ɗaya. Da kuma banda haka ɗin, wannan gada ɗin yawancin jirage manya-manya wanda suna kwaso kwantena daga nan da kuma kwantena wanda suna kawo kaya nan.
Jiragen ruwa kenan.
Jiragen ruwa. So da yanzu din an dakatar da su, ba za su iya aiki ba, su iya bi ta wajen nan ba. So yanzu sai an nemi wani hanya wanda za su fara bi yanzu, so da wannan gada din ya rushe. So kuma banda haka din, ma'aikata wanda suna zuwa aiki kusan an ce akalla kusan 8,000 wanda suna zuwa aiki suna bin wannan birnin, yanzu ba za su iya bi ba. So yanzu sai su nemi wani hanya daban wanda za su iya zagaya su je wajen aikinsu. Kuma banda haka da akwai ma'aikata wanda aikinsu shine suna maintaining bridge nan. So yanzu din ba su da aiki, sai an ga yadda za a iya gyara wannan aiki. So duk wanda zai shafi ma'aikata da kuma mutane wanda suna bin wannan hanya din su zo aiki kuma su samu aiki da za su yi.
To, ya zuwa yanzu za a iya cewa an san kamar zuwa yaushe za a fara gyaran gadar?
A taƙaice yanzu shi shugaban kasa na Amerika din, President Biden, ya ce za su taimaka ma mutanen a Baltimore a gan cewa an gina wannan bridge, amma akalla suka ce ko ma za a gina zai kusan shekara 2 kafin ma a ce za a karasar ko kuma a fara gina. So zai ɗau lokaci ƙwarai. Kuma sun ce bincike za su bincike su tabbatar su ga mene ka wannan cikas ɗin, kuma binciken sun ci zai kai shekara 2. So nan da shekara 2 ko zuwa shekara 5 shi da za a ci za a iya gama wannan bridge.
To, kamar yanzu mutanen da ke zama a unguwannin da ke kusa da gadar kamar Dundalk ko kuma waɗanda ke bi ta wannan gadar su je wurin aiki, ya suke tafiyar su?
To, yanzu din an ce yanzu din so da wannan abin da ya faru din, su yanzu din hanyar da aka ba su da za su dinga bi yanzu ya kara musu kusan 30 miles. So yanzu din za su
Kamar mil 30 kenan.
Mil 30 kuma. So because of mil 30 yanzu din zai increase in time nasu da za su je aiki, kuma kuɗin mai da kuma zai kawo yawancin motoci da yawa za su je hanya ɗaya, so zai kawo
cunkoso.
Cunkoso sosai, kuma cunkoson zai kawo matsala sosai ma mutane.
To, ya zuwa yanzu an iya ƙara gano gawarwakin mutanen da lamarin ya shafa?
Eh, a yanzu din sun ce sun samo gawaki guda biyu, kuma har suna neman sauran gawaki guda huɗu din. Kuma wanda aka samu ɗin yawancin su ɗin ɗaya sun ce daga Honduras ne, kuma ɗayan da kuma ɓangaren South America. So amma har yanzu din suna neman mutane guda huɗu.
Maryam Dauda a wata hira da ta yi da Dr. Daniel Sama'ila kenan akan riftawar gadar Francis Scott a Baltimore. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Ibrahim da karashen labaran duniya.
To Aisha, rundunar sojin hayar nan ta 'yan Rasha mai suna Wagner na taimaka ma sojojin gwamnatin Mali a yankin tsakiya da kuma arewacin ƙasar wajen kai farmaki da samame ta wajen amfani da makaman da suka hada da jirage marasa matuƙa, inda hakan har ya kai ga kashe fararen hula da ɗan dama, ciki har da yara, a cewar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a wani rahoton su da aka wallafa a wannan makon, wanda ya shafi lokutan Disamba zuwa Maris ɗin nan. Ƙasar Mali dai, kamar makwabtanta a Burkina Faso da Nijar, ta shafe shekaru sama da 10 tana fafatawa da ƙungiyoyin 'yan tawaye masu tsatsauran ra'ayin addini, ciki har da masu alaƙa da Alƙa'ida da ISIS. Biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a duka ƙasashen uku a 'yan shekarun nan.
Gwamnatocin mulkin sojin ƙasashen sun kori sojojin Faransa, suka karkata ga ƙungiyoyin sojin haya na 'yan Rasha don neman taimakon tsaro a maimakon Faransawan. A ƙarshe, Majalisar Wakilan Amurka mai rinjayen 'yan Republican za ta gabatar da wasu ƙasidu biyu na buƙatar tsige sakataren tsaron cikin gida na Amurka Alejandro Mayorkas ga Majalisar Dattawan Amurka a ranar 10 ga watan Afrilu, a cewar kakakin majalisar Mike Johnson jiya Alhamis. Mayorkas, wanda 'yan Republican ke zargi da haddasa kwararowar bakin haure irin wadda ba a taba gani ba a kan iyakar Amurka da Mexico, majalisar wakilan ta tsige shi da ƙyar amma a watan jiya.
Ibrahim Ka Almasi Garba kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma za mu koma Najeriya, inda jami'an tsaro suke ci gaba da fafatawa da masu ayyukan ta'addanci da zimmar kawar da su don al'umma ta samu sa'ida. Cikin wata hira da wani masani kuma mai sharhi akan al'amuran tsaro, Wing Commander Musa Isa Salmanu mai ritaya, a wancan lokacin kan yadda aka kasa karya kashin bayan masu aikata ayyukan ta'addanci a Najeriya, na fara da masa tambaya kamar haka. A matsayinka na jami'in sojin saman Najeriya mai ritaya, yanzu kuma kana daga gefe kana kallo, menene kake gani aka yi ko kuma ake yi da ya kamata a sauya ko kuma a gyara ko kuma a daina? Me ya kamata a yi da ba a yi, ko kuma me ya kamata a yi da ake yin shi ta hanyar da bai dace ba?
To, na farko dai, a duk sanda abu ya faru ya kamata a zo a duba a yi, akwai abin da su hukuman soja ko kuma ake faɗin cewa after action review. Wato duk sanda aka yi gumurzu ko kuma aka yi wani abu, za a dawo a duba to menene muka yi daidai, menene ba mu yi daidai ba, menene za a canza da sauransu. So wa'annan after action review din ya kamata a dinga yin su akai akai akan duk abin da ya faru, saboda a gane inda aka yi da inda ba a yi daidai ba. Na biyu kuma, ya kamata a dinga hukunta mutane idan a hukunta wa'anda ke da alhakin tabbatar da abu ko kuma hana shi tabbatuwa idan ya tabbata ko kuma bai tabbata. Wato wa'anda ake ganin kamar suka yi sakaci wurin aikin su. Abin da ya sa wannan yake da amfani shine duk sanda bincike nuna cewa akwai wanda ya sakaci, ya kamata a hukunta shi, saboda ya nuna mana baya cewa gwamnati ko kuma hukuma ba za ta ɗauki irin wannan sakacin ba. Amma idan aka nuna ma mutane cewa idan aka yi sakaci abu ya faru, a waɗanda ke wurin ko dai kawai a soya masu wurin aiki ne ko kuma dai a ɗan masu wani abin da ba zai taka kara karya ba, wannan zai sa kowa idan ma yana wannan matakin ko kuma yana wannan.
Ya shiga taitayinsa.
Sannan kuma idan aka ci galaba a wasu wurare, kar a dawo a yi sakaci kuma a huta a ce a to ai mun riga mun gama da wannan, shikenan da sauran. Akwai abin da ake cewa offensive action. Shi ya kamata kullum ana yunkuri ne, tunda dai waɗannan 'yan ta'addan ba an gama da su ba ne, a tabbatar da cewa an kai lokacin da ba za su iya yin abubuwan da za su iya kawo wannan harin. Akan kuma abubuwan da ya kamata a ci gaba da ita a gwamnatance shine waɗannan wuraren a ƙara ƙarfin ko kuma yawan jami'an tsaro, wato musamman ba ma na soja ba. Na farko shi soja ba training ɗin da aka ba shi ba kenan. Wannan na idan aka mutane suka zo na a ce je ya karɓo su, in aka je can ana rikicin gona da sauransu a ce soja. Duk yanzu ya kai ga abin da duk abin da aka yi mutane ma na faɗa a gida, za a ce ina sojojin nan su zo su shirya su. Wannan ba aikin soja ba ne. Ya sa komai an ɗaura ma sojoji nauyin da ba su iya ba. Dole mu ƙara ƙarfin hukumar 'yan sanda, a ba su makamai, a ba su makamai, a ba su.
Aikin yawwa. Dama na so in tambaye ka ne, haƙƙin wane ne kula da irin waɗannan ayyuka?
Eh, gaskiyan irin wa'annan ayyukan hukumar 'yan sanda ne da sauran jami'an tsaro wa'anda ba soja ba ne. Soja shi ainihin aikin shi shine ya tare ƙasa daga hare-hare daga wajen ƙasa. Amma yadda muka samu kanmu shine cewa shi sojan Najeriya an maida shi har faɗa tsakanin matasa biyu za a nemi soja. Soja abin da ake cewa last option ne. Sai hukumar 'yan sanda sai sun nuna cewa sun gaza shine za a kawo soja. Shi kuma soja in aka zo kusan shekara 10 wani abu duka kullum soja na kan titi, suke patrol yanzu, su suke checkpoint, su suke in ma za a je rusa gida a ce wai su sai an je da soja, ko kuma za a je kama 'yan ƙwaya. Bai kamata a yi irin wa'annan ba, ya kamata a ƙara Ƙarfin wa'annan hukumomin da daman alhakin su ke cikin wannan.
Wing Commander Musa Isa Salmanu mai ritaya kenan a wata hira da na da shi kan al'amuran tsaro a Najeriya. Yanzu agogonmu a nan Washington na cewa ƙarfe 1 da minti 40, ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da ke zuwa da tsarin jera haruffa. Shiri na 163 cikin jerin shashiren Manuniyan da Hausa tsantsa kawai yakan sarrafa. Mai yiwa sakar sarrafa sirrin sake sakamakon sako ɗaliban Kurigan jihar Kaduna kuma ya sa wasu masana suka fara tunanin gwamnati dai ta zo da wata sabuwar tsirfa. Masani kan harkokin tsaro Manjo Yahashin Kwamarita ya ce akwai tarin tambayoyi akan ɗaliban da aka sako idan har mai bincike ya zurfafa.
Saɓani yadda can baya aka saba, inda kafin a kira iyayen yara ko kuma a kira 'yan jarida, yaran nan za a ce an karɓo su ne da ƙarfin bindiga ko kuma an ba da kuɗin fansa ne, ta yadda jama'a suka ma fara samun bayani ne daga jami'an tsaron da suka yi ƙoƙarin karɓo su. To amma wannan karo sanarwar nan ta fito ne daga bakin gwamna da kansa, ba ma mai magana da yawun gwamnati ko kwamishinan tsaro na gwamnatin jiha ba, wanda ya bar baya da kura, ya sa mutane suna ta tababa, don ana gani kamar wani shiri ne, domin bai yiwuwa a yanda muka sani in an karɓo yara irin wannan daga hannun 'yan bindiga, mafi yawa ma gwamnati kan ce a je a duba lafiyarsu ne. Su kansu jami'an tsaron ba sa ma ba da su sai sun tara 'yan jaridu, sun tabbatar musu, sun kuma faɗi hanyar da aka ba aka karɓo su. A wannan karan da gaskiya fi sabilillahi mutane sun ga wani sabon salo, sun ga abin da yake ya bar su da mamaki. Kowa ma yana tunanin shin waɗannan kuɗi ne aka bayar aka karɓo, tunda ita gwamnati cewa ta yi an sako yara. To in aka ce an sako su, wannan yana nufi babu wani kai ruwa rana da aka yi tsakanin 'yan bindigan nan da jami'an tsaro, musamman kuma ba daga bakin jami'an tsaron nan aka ji ba.
Game da batun bujiro da 'yan sandan jihohi domin magance matsalar tsaro kuwa, shugaban ƙungiyar 'yan sintiri a Nigeria, Navy Captain Umar Bakori ne ya ce a gaskiya akwai jarfa.
Kowa ya san cewa security outfit gaba ɗaya na ƙasar nan ba su da yawa. 'Yan vigilante da muke da su fiye da miliyan 1. In ka haɗa army, navy, air force, police, civil defense, SSS, wallahi duk mun fi su yawa. To muka ce a shirye muke mu taimaka.
Menene buƙatar ku da yasa kuka zo wannan majalisar?
An yi community policing, an ba su running cost, kuma gwamnonin aka ba biliyan 13.3. Ina ɗan community policing ɗin? An ga ana maganan 'yan sandan jihohi. To sannan su kansu masu ɗaukan ba suna ɗaukan su don sun san sun cancanta ba ne, a'a, suna ɗaukan su domin sun san cewa suna da mutane waɗanda suka yi magana da yawunsu. To mu kuma vigilante waɗannan da ba su so ɗin, waɗanda suke da passion for security, su muke ɗauka. Duk gasu nan all over. Duk inda kaga an samu nasara daga wurin mu ne, a Kuriga ne, a Chibok ne, a Dapchi ne, a Birnin Gwari. Je Birnin Gwari ka duba police station guda nawa ne a gurin. Muna so gwamnati ta manta da maganar 'yan sandan jihohi, ɗauki 'yan vigilante. Za mu aiki ba da 'yan sanda kaɗai ba, za mu iya taimaka ma immigration, custom, civil defense, firefighting. Ka je North East ko North West ka gani, duk waɗanda suke leading mun fi sojojin sanin lungu, kuma sun sani, kuma suna appreciate abin da muke yi.
Shi ma dai tsohon gwamnan jihar Kabawa kuma ɗan masarjan tare Najeriya yanzu, Sanata Muhammad Adamu Aliero, ya ce kafa 'yan sandan jiha barna kawai zai buɗe wa ƙofa.
Eh, gaskiya ne, babu isasshun jami'an tsaro, musamman 'yan sanda da sojoji. Shi yasa wasu jihohi ke magana cewa a kawo 'yan sa kai. Amma 'yan sa kai ɗin nan ba ka iya ba su AK-47, saboda AK-47 president ne kawai ke ba da dama in haka. Sai 'yan sanda ko soja su aka yadda su ɗauki AK-47 su tunkari 'yan bindiga. So ina ganin haɗari ne a bar 'yan sa kai su je gaba da gaba da 'yan bindiga, waɗanda alburusan suke gare su da makaman da ke gare su suna iya halaka 'yan sa kai 100 kafin ma a kashe mutum guda.
To yaya kake ganin batun 'yan sandan jihohi ɗin nan to?
Ni ban yadda cewa a yi 'yan sandan jihohi ba. Hanya ce kawai ta kawo matsaloli na wargaje Najeriya gaba ɗaya. Kuma 'yan siyasa mu har yanzu da are not matured enough a ce a je a yi state police. Saboda ka ni ba ni goyon bayan a yi 'yan sandan jiha. 'Yan sandan jiha ba za su iya aikin da 'yan sandan tarayya ke yi ba.
Da alamu dai har yanzu tsuguna bata kare ba game da zira zaren zargin zumbuɗa kuɗi na cushe a cikin kasafin kuɗin Najeriya da ake ganin an yi su ta wata siffa. Domin kuwa mataimakin shugaban kwamitin kasafin kuɗi na masarjan tare Najeriya, Sanata Muhammad Ali Ndume, ya ce kuɗin da Sanata Abdul Ningi hanga cikin kasafin kuɗin fa an saka su ne da manufa.
Ni ne deputy na appropriation, kuma bugu da kare shi minista na kasafin wanda ya shirya kasafin kuɗin Najeriya dan arewa ne, Bagudu.
Bagudu.
Ba zai zo na wurin ya cuce mu ba. Speaker Dan arewa ne. Chairman na kwamiti na appropriation a majalisar wakilai dan arewa ne. Deputy Senate President dan arewa ne. Ni kaina da nake deputy na appropriation dan arewa ne. To sai muka ɗauki lissafi, muka duba shi triliyan 3 nan da yake cewa ba yi bayani ba. Kowane kasafin kuɗi haka ake ba dukkan komi da komi ne ake bayani a ciki wanda kowa zai gane ba. To amma duk da haka sai muka fito da abin da ya haɗa triliyan 3 ɗin. Akwai.